Kun ga tunda na ɗaga dictionary nan a wannan bidiyon, ba zan ajiye shi ba sai mun koyi kalmomi aƙalla guda 300. Kuma ba kowane harigidan kalma za mu koya ba fa, za mu zaɓi kalmomi ne da suke da muhimmanci. Ko ma wanne matakin Turanci mutum yake, wannan bidiyon zai yi masa amfani. Dama mun fara ranar nan ko mun buɗa mun je daga shafi, ina ganin shafi na ɗaya har zuwa shafi na biyar, duka kalmomin da muka zaɓo ba su fi kalmomi ina ga 10 ba. Amma a yau dai sai mun zaɓo aƙalla kalmomin Turanci guda 300. Ko ma waye kai a Turanci, za su yi maka matuƙar amfani. Mu je zuwa. Amma sai dai bidiyon zai yi tsayi tunda na ce muku kalmomi 300, kuma duk kalma sai mun ba da misali da ita, misali sentence biyu ko sentence uku. To sai dai duk wanda yake so ya kalla full ɗin bidiyon ya je YouTube akan MK English and Media Mind Academy X. Kuma dama na riga na faɗa muku adadin kalmomin da mutum yake da buƙata ko. Shi wannan dictionary Oxford Advanced Learners Dictionary ne, yana da kalmomi aƙalla 200,000. Sannan daga ciki kuma asalin dictionary shi kuma Oxford English Dictionary yana da kalmomi aƙalla 600,000 ko in ce sama da haka. So amma dai abin da mutum yake da buƙata a cikin nan gaba ɗaya, mafi yawan kalmomin da mutum yake da buƙata bai fi 5,000 ba domin ya fara yin Turanci gaba ɗaya. Kuma a ciki mutum wanda kalmomin da mutum yake, hatta wanda su kansu Turawan suke amfani da su, ba su wuce 18,000 ba zuwa 20,000. So kun ga in dai za mu riƙa yin irin haka, dama na muku alƙawarin na ce za mu ta zaɓo kalmomin nan 300 uku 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 ko 200 ko 100, mai ta bin sa har mu tara iya adadin kalmomin da muke da buƙata gaba ɗaya. So yanzu mu je zuwa shafi na biyar, za mu duba na Oxford nan, 10 edition ne wannan dictionary. Bari mu je mu duba mu ga wace kalma za mu samu a shafi na shida. Kai za mu fara da shi. Na faɗa muku dama akwai kalmomin da suke da alamar ɗan mukulli ko, wannan shine yake nuna cewa wannan kalmomin suna da matuƙar muhimmanci. An gani? So yanzu a nan gurin farko muna da kalmar abuse. Idan aka ce abuse shine zagi ko kuma yin amfani da wani abu ba ta hanyar da ta dace ba, ita ce abuse. An ganta? abuse shine abuse. Asalin kalmar da za mu ware ab ɗin, za ku ga wace kalma za mu samu, use, na yin amfani da wani abu. In aka ce abuse shine rashin yin amfani da wani abu yanda ya kamata, ko kuma zagin mutum ma haka yana iya nufin abuse. So asalin kishiyan kalmar kuma, ɗayan kalmar da take nufin abuse ita ce misuse. An gane? Misuse. Misuse shi ma yana nufin yin abu ba ta hanyar da ta dace ba. Hatta shan magani, irin mutum ya sha magani fiye da kima ɗin, ana iya cewa misuse. The system of paying cash is open to abuse. Shi tsarin biyan kuɗi cash a buɗe yake da za a iya yin abu ba daidai ba. An fahimta? Za mu iya cewa kuma he abused me when I talked to him. Ya zage ni lokacin da na yi masa magana. An gane? Za mu iya cewa he abused the drugs. In aka ce he abused the drug, a nan gurin yana nufin he misused the drugs. An gane? Means bai yi amfani, bai sha magunguna yadda ya kamata ba. So abuse kenan tana nufin wani abu wanda bai kamata ba, ko kuma yin wani abu, amfani da wani abu ta hanyar da bai dace ba. An gane? An ji ta abuse. Wani lokacin mutanen da suke koyon Turanci, kuskuren da suke, sai mutum ya ga kalmar Turanci kawai sai ya je ya koyi iya ma'anarta, ba zai koyi yadda ake furta ta ba. Shi kuma Turanci yana da muhimmanci. Duk sanda mutum ya koyi kalmar Turanci, abu ukun nan sun zama wajibi a kan shi: mutum ya san ya ake furta kalmar, ya san ya ake rubuta ta, sannan ya san ya ake yin amfani da ita a cikin magana. Shine zai sa mutum ya zama ya koyi kalmar yadda ya kamata. An fahimta? So abuse kenan. A ƙasa kuma idan muka tafi, za mu yi ta tsallake kalmomin, mu yi ta tsallakewa, sai mu je kan kalmar academic. Academic, duk sanda aka je abu an ce academic, wani abu ne da yake da alaƙa da makaranta, shi ake cewa academic. An gane? Ga definition ɗin: connected with education, especially studying in schools and universities. Duk wani abu da yake da connected, yake da alaƙa with education, da ilimi, ko kuma da musamman ma yin karatu a makarantu ko jami'o'i, shi ake cewa academic. An gane? Shi yasa za ku riƙa ji ana cewa academic so academic background, academic achievements. An gane? So shine wannan. So nan ma za mu ƙara mu tsallake gaba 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 ta tafiya, za mu je kan kalmar accelerate. Accelerate ga yadda ake rubuta ta: accelerate, accelerate. An gani? Me ma'anan accelerate? Shine a yi wani abu da sauri, a ƙara saurin yin wani abu, shine accelerate. An gane? Misali kaman za mu iya cewa we need to accelerate the process, the deadline is approaching. Muna buƙatar mu ƙara saurin hanyar saboda wa'adin yana kusantuwa. So we need to accelerate, muna buƙatar mu ƙara sauri, the process, hanyar. Misali, sentence na biyu za mu iya cewa the car accelerated to Overtake me. Motar an tuka ta da sauri. Misali, za mu iya cewa he accelerated the car to overtake me. Sai ya tuka motar da sauri domin ya cin mini, an gane? So accelerate yana nufin sa wani abu ya tafi da sauri, an gane? Kalma ta gaba kuma za mu ƙara tsallake wasu da yawa a gurin, sai mu tafi kan kalmar accent, domin ita ta fi su muhimmanci. Accent, idan aka ce accent, shine wani salo da ake furta Turanci da shi. Bari ku ji definition ɗin: a way of pronouncing the words of a language that shows which country, area or social class a person comes from. Shine hanyar da mutum yake furta kalmomin Turanci, wanda ta wannan hanya ake gane cewa wannan Turancin ina ne. Shi yasa misali za ku iya ji an ce American accent shine salon yadda ake furta kalmomin Turanci a America, ko kuma misali mu ce British accent shine salon yadda ake yin Turanci a Ingila, an gane? Nigerian accent shine salon Turancin da ake a Nigeria, yadda ake furta kalmomin, to shine ma'anar accent. Zan iya cewa, which accent do you prefer, British or American? Wanne salon furucin Turanci ka zaɓa, na Ingila ko na America, an gane? His accent is good. Accent ɗin shi yana da kyau, an gane? So shine accent. Akwai kalmar accentuate. Accentuate tana nufin a sauƙaƙa wani abu. A sauƙaƙa wani abu shine, an gane? We need to accentuate the process. Ya kamata mu sauƙaƙa hanyar. So accentuate yana nufin sauƙaƙawa. Sai a gaba muna da kalmar accept. Accept yana nufin karɓan abu, yadda da wani abu. Misali, zan iya cewa, please accept my request. Dan Allah ka karɓi roƙona. Misali, zan iya cewa, will you accept the invitation? Za ka karɓi invitation ɗin, katin gayyatan? So accept yana nufin karɓan abu, an gane? Sai me? Akwai kuma kalma ta gaba, ita ce acceptable. Acceptable daga kalmar accept ne. Duk sanda aka ce wani abu acceptable ne, ana nufin abu ne wanda za a iya yarda da shi, za a iya karɓan shi, an gane? Misali, za mu iya cewa it is not acceptable to abuse elders. Ba abun karɓa ba ne, ba abu ne da ya kamata ba ka riƙa zagan manya, an gane? So acceptable shine abin da za a iya karɓa. In kuma za a ce abu wannan abun kwata-kwata ba abin da za a iya yarda da shi ba ne ko za a karɓa fa, sai a ce unacceptable, shine abin da ba za a iya karɓa ba. Akwai kalma ta gaba, ita ce acceptance. Acceptance, acceptance ita ma dai daga accept ne. Accept, acceptable, acceptance shine karɓa, an gane? There is no any clear sign of acceptance when I meet them. Da na haɗu da su babu wani alamun yarda da ni a gurin su gaskiya, an gane? So shine accept. Sai kalma ta gaba, muna da kalmar access, kamar yadda wasu suke cewa access, to ba access ba ne, access ne. Za ku ga kalmomin da mafi yawa duk muna furta su da K sai C ɗin, ko za ku ga CC guda biyu ne. So access, access kuma yana nufin menene? Shiga wani abu ko samun wata dama, shine access. Misali, ga definition ɗin: the opportunity or right to use something or to see somebody or something. A misali shine in aka ce access shine shiga wani guri ko karɓan wani abu, an fahimta? Misali, zan iya cewa I have access to the computer. Ina da damar shiga cikin computer, kamar misali na san password ɗin da sauransu, an gane? Do you have access to the building? Shin kana da damar shiga cikin gidan? Kana da yancin shiga cikin gidan, an gane? So shine access a gurin. Shi yasa ma za ku ji duk sanda za a yi maganar buɗe wani computer file ko wani abu, za ku ji an ce, zan iya cewa misali, access the folder and see what's inside. Ka shiga cikin folder ka ga menene a kai, an gane? So shine access. Nan ma za mu tsallake mu tafi. A ƙasa muna da kalma accessories. Accessory, accessory su ne kayayyakin aiki, phone accessory and digital accessory, menene, kawai yana nufin kayayyaki na wani abu, shine accessory. Shi yasa za mu ga masu suna cewa phone accessories, masu shagunan kayayyakin waya suna cewa phone accessories. Sai kalma ta gaba, muna da accident. Yanzu ba duk ina tsallake wasu kalmomin ne saboda na faɗa muku dama masu muhimmanci kawai za mu zaɓa. Accident, accident kuma yana nufin haɗari. An unpleasant event, especially in a vehicle, that happens unexpectedly shine haɗari, accident haɗari ko. Accommodate, in aka ce accommodate ko mu ce accommodation, shine menene? Masauki. Accommodation yana nufin masauki, accommodate kuma yana nufin saukar mutum ko saukar wani a wajen wani waje misali, an fahimta? Accommodation shine masaukin, accommodate kuma shine saukar mutum, an fahimta? Misali, za mu iya cewa the hotel can accommodate up to 500 guests. Hotel ɗin za ta iya saukar har mutum 500, an gane? Har kusan mutum 500, an gane? We can't accommodate him in our house. Ba za mu iya saukar shi a gidanmu ba, an gane? So accommodate kenan. Accommodation, za mu iya cewa he has a good accommodation. Yana da Yana da masauki mai kyau, an gane? So accommodation kenan. Za kuma mu iya cewa the price of the hotel's accommodation is very high. Farashin hotel a masaukin a hotel ɗin yana da tsada sosai. So accommodation kenan. Sai kalma ta gaba muna da, za mu ƙara tsallake sai mu tafi accompany. Accompany shine raka mutum wani guri. Accompany rakiya kenan, raka mutum wani guri. His wife accompanied him on the trip. Matar shi ta raka shi a tafiyar. Can you accompany me to the shop? Za ka iya raka ni zuwa shagon? An fahimta? So accompany yana nufin rakiya. Go and accompany your brother. Je ka raka ɗan uwanka. Accompany kenan. Sai kalma ta gaba muna da accomplice. Accomplice shine wanda yake taya wani a aikata laifi, shine accomplice. An gane? Wanda zai taimaka wa wani yayi wani laifi shine accomplice. Kalma ta gaba kuma muna da accomplish. Accomplish shine menene? A cimma wani abu. Ɗayan kalmar da take nufin accomplish ita ce achieve. Misali, I have accomplished a lot in my business. Na cimma abubuwa da yawa a kasuwanci na. Shine za mu iya cewa kuma I have achieved a lot in my business. An gane? So accomplish yana nufin achieve, shine cimma wani abu, samun wani abu. Accomplish kenan. So idan muka tafi ƙasa kuma muna da kalmar accomplishment, shine nasara. Achievement, accomplishment, nasara. Buying a car is my greatest accomplishment since I started my business. Siyan mota shine mafi girman nasara ta tun da na fara kasuwanci na. An gane? His accomplishment is something tremendous. Nasaran shi, abin da ya cimma, wani abu ne mai girma sosai. An gane? So accomplishment yana nufin achievement, daga kalmar accomplish ne. Sai kalma ta gaba ita ma za mu tsallake mu je kan kalman according. Me according? Dangane da, kaman dangane da wani abu, kamar yanda wani yayi wani abu ko kamar yanda aka tabbatar, shine according to. Misali, mafi yawa tana zuwa according to. An gane? Misali, zan iya cewa according to Ibrahim's statement, dangane da bayanin da Ibrahim ya bayar, the thief ran away. Ɓarawon ya gudu. Ga wani sentence ma a ciki, za mu iya cewa everything went according to plan. Duk wai kowane abu ya faru yanda aka tsara, an gane, kamar yanda aka tsara. So according yana nufin dangane da ko kuma kamar yanda wani ya sanar da wani abu. According to the doctor, kamar yanda likitan ya faɗa, he is not going to die, ba zai mutu ba, an gane? So wannan kenan. So according shine wannan. Sai me? Sai kalmar account. Account asusun banki ko account asusun banki. Mu tsallake account, ba ta da cakwakiya kamar sauran yadda za mu tafi. Sai mu je kan kalma ta gaba, muna da accrue. Accrue yana nufin wani abu da zai riƙa tattaruwa da kaɗan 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 kaɗan. Abin da ya sa ita ma wannan na kawo ta, saboda zai iya yiwuwa wasu suna kama abubuwan online haka da sauransu, ina yawan ganin kalman accrue shine wani abu da zai riƙa tattaruwa daban-daban. To increase over a period of time. Interest will accrue if you keep your money in a saving account. Kuɗin ruwa zai tattari tattari yayi yawa idan ka ajiye kuɗinka a saving account. So accrue yana nufin tattaruwa. Akwai kalma a sama da na manta na tsallake ta, ya kamata kuma mu yi, ita ce accountable ko kuma accountability. Duk kalmomi daban ɗaya ce, amma dai kusan duk ma'ana ɗaya ne. Accountable ko accountability. Akwai accountant ma a ƙasa, an gane? Idan aka ce accountable ko kuma accountability, mu fara da accountability. Accountability yana nufin responsibility. Bari mu ga definition ɗin: responsible for your decision, actions and expected to explain them when you are asked. Shine mutum ya yarda cewa da wani aikin shi shine daga gare shi ne, aikin shi ne. Misali, an fahimta? Kamar misali a ce laifi ne ya faru, sai riƙa cewa laifin wane ne, ba laifina ba ne. So I don't accept the accountability, means ban karɓi wannan accountability ɗin ba, an gane? So accountability kenan. In aka ce accountable, shi ma yana nufin mutum ya zama responsible for his actions, for his decision. That is accountable. He is accountable for his actions means shi yake da alhakin ayyukan shi, ba wanda zai ɗauka, an gane? So shine accountable. Sai muna da kalma ta gaba, accumulate. Accumulate, in aka ce kalmar accumulate tana nufin amass, tattara abubuwa, shine accumulate. Gradually get more and more of something over a period of time shine tattarawa. Tattarawa shine accumulate, an gane? By investing wisely, she accumulated a lot of money. Da yake ta sa hannun jari cikin hikima, ta tattara kuɗaɗe da yawa, an gane? So kalmar accumulate tana nufin tattarawa, an gane? So daga nan dai Akwai accumulation, shi ma tana nufin tattarawa. Yauwa, sai kalma ta gaba muna da accuracy. Accuracy shine daidai, the state of being exact or correct shine daidai. An gane? They question the accuracy of the information in the file. Sun tambayi haƙiƙanin tabbacin bayanan da suke cikin wannan file ɗin. Means ko daidai ne ko ba daidai ba. So accuracy shine yake nufin abu daidai. Shine ake cewa accurate, abin daidai. Misali, ga wani sentence a nan gurin da aka ce "The film is not historically accurate." Means film ɗin ba daidai yake ba kamar yadda yake a tarihi, an gane? So accurate yana nufin wani abu daban, wani abu wanda yake a daidai. Sai kalma ta gaba muna da kalman accusation. Idan aka ce accusation shine ƙalubalanta, an gane? Ƙalubalanta shine accusation. Ƙalubalanta. Daga nan ne ma aka samu kalmar accuse, ƙalubalanta. Don't accuse me of doing something I did not. Kar ka ƙalubalance ni akan yin abin da ban yi shi ba, an gane? So accuse kenan. Ita ce kalmar mu ta gaba wacce take nufin a ƙalubalanci wani abu. An gane? He has come with lot of accusation in his mind. Ya zo da ƙalubalanta daban-daban da yawa a cikin zuciyar shi. So kalmar tana da guda biyu. Akwai accuse, shine caccakan wani abu, accusation caccakan, accusing da kuma accusatory. Duk tana iya canzawa ta zama haka, an gane? Sai kalma ta gaba muna da accustom. Idan aka ce accustom yana nufin sabawa da wani abu, shine accustom. An gane? Zan iya cewa misali, it took me years to accustom myself to their way of life. Ya ɗauke ni shekaru in saba da tsarin rayuwarsu, an gane? So it took me years to accustom myself to their way of life. So accustom yana nufin saba. Zan iya cewa I have grown accustomed to reading a lot of books. Na fara saba da karanta littattafai da yawa, an gane? Shine accustom. Sai kalma ta gaba muna da menene? Achieve. Kun tuna achieve? A baya mun yi kalmar achieve a ƙarƙashin accomplish, an gane? Muka ce ma'anarsu ɗaya, shine cimma wani abu. An gane? I have achieved a lot in my business. Na samu abubuwa da yawa a kasuwanci na. An gane? He wants to achieve something big in his studies. Yana so ya cimma wani abu mai girma a karatun da yake. An gane? So achieve kenan yana nufin accomplish. An gane? A nan ma kuma za mu iya samun attain, shi ma yana nufin cimma, kaiwa ga wani mataki. So achievement shi ma ɗaya yake da accomplishment, shi ma yana nufin nasara kawai. In aka ce achievement yana nufin nasara, accomplishment kenan. Daga nan za mu ƙara yin gaba mai gaba, akwai acid. Acid mun san acid dai a Hausa ko? So nan ma za mu ƙara tsallakewa sai mu tafi kan kalmar acknowledge. Acknowledge. Acknowledge yana nufin menene? Karɓan wani abu ya zama gaskiya, a matsayin gaskiya ne, shine acknowledge, an gane? Ko kuma irin karɓa hannu biyu, shi ma acknowledge ne, an gane? Misali, za mu iya cewa I have to acknowledge that he is lying. Ya kamata in yadda cewa ƙarya yake, an gane? I have to acknowledge that he is lying. Ya kamata in yadda cewa ƙarya yake. So acknowledge kenan. So ita ma akwai kalmar acknowledgement. Acknowledgement yana nufin menene? Karɓa, shine kamar misali gaskiya, an gane? So sannan in muka ƙara tafiya muka tafi can ƙasa muna da kalmar acquaintance. An gaya acquaintance take a rubuce? A C Q U A I N T A N C E, acquaintance. Idan aka ce acquaintance yana nufin menene? Sabawa, shi ma sanin wani abu ko sanin mutum shine acquaintance. Za mu iya cewa misali, I feel happy making your acquaintance. Na jin daɗin sanin ka ne, an gane? So acquaintance shine sabawa da wani mutumi ko wani abu. Shine ko a ce sanin wani mutum ko sanin wani mutumi, an gane? I had little acquaintance with modern poetry. Misali, za mu iya cewa I had little acquaintance with his family. Ɗan kaɗan na san ahalin shi, an gane, ba da yawa ba. So acquaintance yana nufin sanin wani abu ko kuma sabawa da wani abu. Sai acquire fa shine samun wani abu. Acquire, samun wani abu. How long will you acquire the necessary skill? Tsawon wane lokaci zaka koyi, zaka samu skill ɗin da ya kamata? Ko kuma misali za mu cewa it will take years to acquire knowledge. Zai ɗau shekaru kafin ka samu ilimi. An gane? So acquire kenan. Acquire. So amma a gaba kuma muna da acquisition. Acquisition shi ma yana nufin samun wani abu. Acquisition, samun wani abu. An gane? Knowledge acquisition is difficult. Samun ilimi yana da wahala. So acquisition kenan. Knowledge acquisition is difficult. Samun ilimi Yana da wahala. His latest acquisition is this house. Abin da ya samu na ƙarshe shine wannan gidan. Na kwana-kwanan shine wannan gidan. An gane? So acquisition kenan. Acquisition. Sannan muka tsallake, za mu yi ta tsallakewa sai mu tafi kan kalmar across. Ina faɗa muku, duk wanda yake da dictionary na takarda, idan ya duba zai ga akwai guraren da zai ga an sa alamar ɗanki a jikin kalma. Wannan shine yake nufin kalmar tana da matuƙar muhimmanci. An gane? Duk da mun tsallake wata ma a baya, akwai acre. Acre, an ga ya acre take? Ga ta nan, acre, ita ce acre. Shine ma'aunin ƙasa ko da ake cewa eka 5, eka 6, an gane? So across kuma yana nufin tsallakawa. Tsallaka wani guri from one side to the other side of something shine across. He walked across the road. Ya tsallaka hanya. Don't go across this road. Kar ka tsallaka wannan. An gane? Can you come across the bridge? Za ka iya tsallako gadan? An gane? So shine wannan across shine yake nufin tsallaka wani abu. Amma wani lokacin za a iya ji ana cewa kamar irin, kamar misali da ce "The message never get across" means saƙon baya isa inda ya kamata, an gane? So misali, it has come across this far, abin yayi nisa, kowa ya san da shi, an gane? So across yana nufin wani abu ya tafi daga kowa ya san shi ko kuma tsallaka wani abu. Sai kalma ta gaba muna da act. Act shine yin aiki, an gane? Act, do something shine ma'anan act, yin wani abu. He's acting, kawai acting yake yi, an gane? Shine anan aka samu na acting na film da ake cewa acting, anan ma aka samu actor means jarumin wasa, dan wasan fina-finai. So sai action, action kuma shine yake nufin aiki. His action is unacceptable here. Aikin shi ba abin karɓa bane a nan gurin, an gane? Unacceptable. Kun tuna acceptable da muka yi, muka ce abin da za a iya yarda da shi, abin karɓa. Da yanzu kuma mun ce unacceptable means abin da ba za a iya yarda da shi ba, ba abin karɓa ba ne. So action yana nufin aiki. Sai kalma ta gaba muna da active. Active. Active a online za mu riƙa ganin ana sa active ko? So active yana nufin wani abu da yake aiki shine active, ko kuma mutum wanda yake a guri wanda yake aiki, ana ake samun active. An gane? So being busy shine ma'anan active. Idan kuma za a ce abu baya aiki sai ya zama inactive. Inactive means abin baya aiki. The car has been inactive for years. Mota ta kasance ba ta aiki na tsawon shekaru. An gane? Za kuma mu iya za mu canza sai mu ce the car has been active for years. Motar tana ta aiki na tsawon shekaru. An gane? So shine active. Daga active ba a nan ma aka samu kalmar activity, ita ce kalmar mu ta gaba. Activity, aiki. Can you tell me your morning activities? Za ka iya faɗa min aikace-aikacen da kake da safe? Can you tell me your morning activities? Za ka iya faɗa mana aikace-aikacen da kake da safe? So activity aiki ne guda ɗaya, activities kuma aikace-aikace. Shi yasa za mu iya ji mun ce my daily activities are a lot. Aikace-aikace na na kullum ba suna da yawa. So activities kenan. So kalma ta gaba kuma muna da actor. Actor fa ɗan wasa shine jarumin fina-finai ko, an gane? He is an actor, shi jarumin fina-finai ne. Sai actress kuma ita ce kalma ta gaba. Actress ita ce jaruma mace. Actress jaruma mace. Sai kalma ta gaba muna da actual. Actual. Actual means haƙiƙa. Tabbas, real. In aka ce abu actual ne, an gane? Actual yana nufin na musamman, na zahiri. Misali za mu iya cewa the actual number of students in the class is 100. Haƙiƙanin namban ɗaliban, adadin ɗaliban a cikin aji shine a mutum 100, an gane? So the actual size of my shoe is 42. Haƙiƙanin size ɗin takalmina shine 42, an gane? So actual yana nufin wani abu na real. To kun ga za mu iya cire actual sai mu sa the real number of my shoe. An gani? Actually, shi yasa za ku riƙa jin wani mutum yana cewa actually yana nufin a zahiri. Actually, I don't eat breakfast early. A zahirin magana bana cin abinci da safe. Actually, I haven't seen him for years. Maganan gaskiya ban gan shi ba tsawon shekaru kenan rabon da in gan shi, an gane? So actually kenan. So in muka je kan kalman ad. Ad yana nufin menene? Advertisement, tallace-tallace. So informal sai a ce ad. Shi yasa za mu riƙa ganin A wannan ana cewa ad irin a irin wayoyinmu ko menene wannan abubuwan da muka buɗe wani app ɗin ko wani website ɗin, sai muga wani abin ya bujiro ko wata game ɗin ana tallata mana, to shine ad, means advertisement, talla. An gane? So ad kenan. Sai mai adapt. Adapt, adapt, adapt yana nufin daidaitawa. Misali, mutum ne in ya samu kanshi a wani guri da ana yin wata rayuwa bai saba ba, sabawa da mutum zai yi da wannan rayuwar shine adapt. An gane? You have to adapt wherever you find yourself. Ya kamata ka daidaita yanayinka duk inda ka samu kanka ya zama daidai da na yan gurin. An gane? Shine adapt. Nan gurin ga wani sentence: The company was forced to adapt in order to survive. An takurawa kamfanin ya daidaita tsarukan shi domin ya wanzu. An gane? So was forced to adapt, an takura su ya daidaita, ya karɓa. Kamar misali a ce wani ana a ce kamfani ne yake wayoyi, yanzu kuma sai aka daina yayin wayoyi aka koma yayin kwamfutoci, so sai aka takura mai dole shi ma ya karɓi kwamfutoci. To shine ya daidaita, ya koma ya bar abubuwan da yake, ya koma ya bi wani salon daban. Shine adapt. An gane? A nan aka samu kuma kalmar adaptation. Wanda suke biology ko agric za su san me ake nufi da adaptation. An gane? Adaptation shine kuma hanyar da za a canza wani abu ko wani plant ko wata tsirrai ta zama ta tafi daidai da wani gurin. An fahimta? Kamar a ce wata bishiya ce ba ta iya girma sai a yashi, yanzu kuma an zo an daidaita ta, yanzu tana iya zama a gurin da ba yashi ba ma. An gane? Shine adaptation. An fahimta? So nan ma muka duba za mu tafi ƙasa ƙasa ƙasa, muna da kalman add. Add, add, add. Add shine ƙara wani abu ko sanya wani abu a wani guri. An fahimta? In za mu ce an ƙara abu kuma sai mu ce added. Misali, an gane? Za mu iya cewa he added a lot of salt in the juice. Ya ƙara gishiri da yawa a cikin juice ɗin. An gane? He added a lot of salt in the soup. Ya ƙara gishiri da yawa a cikin miyan. An gane? Go and add something. Je ka ƙara wani abu. An gane? Add something, ƙara wani abu. Add more, ƙaro wasu da yawa. So add kenan. Sai a ƙasan muka tafi kuma muna da kalmar addiction. Addiction shine mutum ya sabarwa kanshi wani abu wanda in ba shi ba zai iya rayuwa ba, shine addiction. Kamar irin masu shaye-shaye ko wani abu, an fahimta? So addiction kenan, a nan ake samun addiction. Sai kuma muna da ƙasa ma muka tafi muna da kalmar addition. Mun tsallake kalmar addict, shine sabawa da abin, an gane? So muna da addition a gaba, mu tafi can addition ɗin. Addition shine menene? Kamar a lissafin aka ce addition shine ƙara wani abu. Addition shine ƙarawa. So dama haka suke: addition, subtraction, multiplication. An gane? Addition shine ƙarawa, multiply kuma ninkawa, subtract kuma cirewa daga cikin wani, sai division rabawa shi kuma. Su ne dama waɗannan. Sai in muka tafi ƙasa kuma muna da additional. Additional kuma tana nufin extra. The government needs additional money. Gwamnatin tana buƙatan ƙarin kuɗi ko kuɗi na musamman na daban. Za mu iya cewa the government needs extra money. Gwamnatin tana buƙatan extra ɗin kuɗi. An gane? So extra tana nufin additional, additional tana nufin extra. In muka tafi ƙasa muna da kalmar address. Address, an gane? Shine yake nufin adireshi ko? Where is your home address? Is that your home address? I don't know the address. Ban san address ɗin ba, an fahimta? So address shi kenan. Sannan muka tafi can gaba muna da kalmar adequate. Muka duba adequate fa yana nufin fa enough. We don't have adequate food here. Ba mu da wadatar abinci a nan. We don't have adequate food here. Ba mu da wadatar abinci a nan, an gane? He has brought an adequate amount of food. There is a lack of adequate pure water. Akwai ƙarancin ruwa mai kyau, an gane? So adequate yana nufin ruwa mai kyau a wadace. ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. An gane? Su wannan mu taɓa mu bashi, an gane? Sai adjust. Adjust yana nufin daidaitawa. Amma mun tsallake wata kalmar da ya kamata mu wannan ɗinta, ita ce kalmar adjourn. Adjourn shine ɗagawa, ɗaga wani abu, an gane? The court adjourned for lunch. An ɗan ɗaga shari'an sai an ci abinci an dawo, an gane? So shine adjourn, yana nufin ɗagawa. Sai me? Adjust. Adjust kuma yana nufin menene? Daidaitawa. An gane? I have to adjust the handle to fit in. Ya kamata in daidaita hannun masarrafin ya zama ya shiga. So adjust kenan. Go and adjust that chair a little. Je ka daidaita wancan kujeran kaɗan.
An gane? So shi yasa in aka ce wani abu adjustable, shine wani abu da za a iya daidaita shi, za a iya matsa da shi ko za a iya motsa shi, shine adjustable. An gani? Muka tafi kuma muna da kalmar adman. Idan aka ce adman, shine mutumin da yake aiki a kamfanin tallace-tallace. So admin fa, sai muna da admin. In aka ce mutum admin, shine mai gudanar da abubuwan gudanarwa na wani guri. An gane? Kama a kamfani ko a gurin kasuwanci shine admin. A makaranta ma aka ce admin shikenan. Sannan muka tafi muna da kalmar administration. Administration shine gudanarwa. An gane? Gudanarwa shine administration. Who is taking care of the administration of the company? Wa yake kula da sabgogin gudanarwa na kamfanin? An gane? To administration kenan. Sai kalma ta gaba kuma muna da admit. Shi yasa admit kuma shine ba wa mutum dama ya shiga wani guri ko a yi wani abu da shi. An gane? Admit. Shi yasa muke jin admin shine mai ba da dama, admit kuma shine ba da dama. An gane? Misali za mu iya cewa "I am waiting to be admitted." Ina jira a bani dama. You have to admit all the people requesting to join the meeting. Ya kamata ka ba wa mutane dama, admit, su joining meeting din. An gane? Mun tsallake kalmar admire. Admire shine kamar so, son wani abu. An gane? I admire your dress. Na son kayan nan naka, wannan shigan naka. An gane? Sha'awa kenan, haka take. An gani? So yanzu a nan gurin muka tafi kuma a ƙasa muna da kalmar adopt. Idan muka ce adopt, yana nufin ɗaukan ɗan wani ya zama kamar ɗanka. An gane? Kamar yadda wasu suke zuwa gidan marayu su je su ɗauki wani yaro, a signing a agreement, a gama komai, a rijista a matsayin ya zama ɗansu, shine adopt. An gane? Ɗayan kalmar kuma ita ce adoption, duk ma'anansu ɗaya. They adopted a child last year. Sun ɗauko yaro ya zama ɗansu shekaran da ta wuce. We have to adopt a baby girl. Ya kamata mu karɓo yarinya mace. An gane? So shine adopt. Sai kalmar adult, ko kuma mu ce adult, British pronunciation. Adult. A fully grown person. Mutum, babban mutum shine adult. An gane? A ƙasa kuma muna da kalmar adultery. Adultery yana nufin zina. He was accused of committing adultery. Ana ƙalubalantar shi da aikata zina. So adultery shine yake nufin zina. An gane? So bayan wannan kalmar ta adultery, sai mu tafi muna da kalmar advance. Advance tana nufin ci gaba, progress ko kuma development. Advance. Amma ana yin aiki da kalmar advance a salo daban-daban. Za mu riƙa ji, shi yasa wannan dictionary aka ce advanced learners means ɗaliban turanci ne wanda suke sun girma sosai. An gane? Advanced, wanda sun girma sosai. Shi dama level akwai beginner wanda ya fara, akwai intermediate na tsakiya, sai kuma advanced, su ne ƙwararru. An gane? Wanda sun fara ƙwarewa. So advanced tana iya zuwa haka, tana iya zuwa advance a matsayin ma wani kuɗi da za a bayar, kamar da ake cewa advance. An gane? Ai ita ce advance ɗin. So advance dai amma hakikan ma'anarta shine ci gaba. Advance shine ci gaba. In aka ce kuma advanced, aka faɗi sunan wani abu, kamar misali mu ce advanced city, advanced countries, advanced students, shine mutanen da sun riga sun ci gaba. An gane? Shine advanced. Muka ce advanced city means biranen da sun riga sun ci gaba, manyan birane. Muka ce advanced students means ɗalibai waɗanda suke su kuma su ma manya ne, sun riga karatun su ya fara nisa, su ne advanced. An gane? Sai nan ma za mu yi ta tsallake gaba, mu tsallake, mu tsallake, sai mu je kalmar advantage. Advantage shine important, muhimmanci. An gane? Kishiyan shi kuma shine disadvantage. Za mu iya cewa what's the advantage of learning English? Menene amfanin, me fa'idan koyon turanci? What's the advantage of learning English? Menene fa'idan koyon turanci? Learning English has a lot of advantage. Koyon turanci yana da alfanu da yawa. An gane? So kuma kishiyan shine disadvantage. What's the disadvantage of learning English? Menene rashin amfanin koyon turanci? An gane? Advantage. Idan aka ce wani abu kuma advantageous means abu mai muhimmanci, mai amfani. Advantageous, abu mai muhimmanci, mai amfani. So nan ma za mu yi ta tsallakewa, mu yi ta tsallakewa, sai mu tafi kan kalma ta gaba, ita ce adventure. Adventure yana nufin kasada. I love adventure. I want to start a new adventure. Ina so in fara wata sabuwar kasada. An gane? So kasada shine adventure. In za a ce mutum mai kasada kuma sai a ce adventuresome. Adventuresome ko kuma adventurous. Adventurous ko adventuresome shine mutum mai kasada. He's adventurous. Shi mutum ne mai kasada. Ko kuma he's adventuresome. Shi mutum ne mai kasada. Sai kalma ta gaba muna da kalmar adversary. Adversary shine mai maki. Sai muka tafi ƙasa kuma muna da kalmar advertise. Advertise shine tallatawa.
Go and advertise your product. Je ka tallata kayanka. You don't have to advertise in my class. Bai kamata ka yi talla a cikin ajina ba, an gane? So advertise kenan. Sai in muka ce advertisement ko kuma advertisement, furucin Ingila, advertisement ko advertisement shi kuma yana nufin tallata, tallatawa. Wancan advertise aikin yin tallan ne, advertisement kuma yana nufin talla, an gane? So muka tafi kuma muna da kalman advice. Advice, shawara. He gave me a good advice. Ya bani shawara mai kyau. I have to make use of his advice. Ya kamata in yi amfani da shawaran shi, an gane? So shine advice. Sannan muka tafi can ƙasa muna da kalman advise, shine bawa wani shawara. Advice shawara, advise kuma bawa wani shawara, an gane? You have to go and advise him. Ya kamata ka je ka ba shi shawara. I advised them to stay quiet. Na ba su shawaran su yi shiru kar su yi magana. So advised kenan. Kalma ta gaba kuma muna da advocate. Advocate fa shine ɗan gwagwarmaya, an gane? Wanda yake shiga gaba a yi abu da shi shine advocate. He is a human right advocate. Shi ɗan gwagwarmayan kare 'yancin ɗan adam ne, an gane? Sai muna da kalmar aesthetic. Aesthetic kuma yana nufin abun ado shine aesthetic, means abubuwan da ake ado da su, abu na ado. Za mu iya cewa misali, the benefit of conservation are both financial and aesthetic. Za mu iya cewa misali, their furniture was more aesthetic than functional. Kayayyakin kujerunsu na ɗaki, na furniture ɗinsu, ya fi kyau ga ado fiye da amfaninsu. Adonsu ya fi amfaninsu yawa, an gane? So aesthetic yana nufin ado, wani abu da ake ado da shi. Sai kalma ta gaba muna da affair. Affair yana nufin lamura, sabgogi. Zan iya cewa ma misali, don't interfere in my affairs. Kar ka riƙa kutsa min cikin sabgogina, an gane? Amma kuma a gurin zamantakewan aka ce he has an affair with so so so, means akwai wata alaƙa mara kyau tsakanin, kamar misali miji ne yana da wata affair da wata matan, to suna wani abu wanda shine wannan affair ɗin, an gane? Sai me affect fa shine wani abu ya shafi wani abu. Misali za mu iya cewa the consequences of his actions affected my result. Sakamakon ayyukan shi shi ya shafi result ɗina, an gane? Misali za mu iya cewa if you sit close to bad people, they will affect you. In kana zama kusa da mutane marasa kyau, so za su shafe ka suma. So affect kenan. Sai kuma akwai kalmar effect to da take kusan kala ɗaya da ita. Effect kuma shine abin da ya faru bayan wani abu ya shafi wani. An gane? Za mu iya cewa misali, the effect of mosquitoes bite is malaria. Abin da yake faruwa da cizon sauro shine menene? Malaria, cutar malaria. An gane? So ita ce effect ɗin idan mosquito ya ciji mutum. An gane? Sai kalma ta gaba muna da affinity. Affinity yana nufin menene? Abota shine affinity. Sai me? Sai kuma afford. Afford shine siyan, iya siyan abu, daman siyan abu, an gane? Afford. Misali kamar in ce I can't afford this car. Ba zan iya siyan wannan motan ba. Can you afford this? Za ka iya siyan wannan? Daga nan aka samu kalmar affordable. Affordable shine mai abin da za a iya siya. Unaffordable kuma shine abin da ba za a iya siya ba. The house is affordable for me. Gidan zan iya siyan shi, abu gida ne da zan iya siya. The house is unaffordable. Gidan ba gida ne da zan iya siya ba, an gane? Shine affordable. Kalma ta gaba kuma muna da kalmar affront. In aka ji affront tana nufin insult, zagi, affront, zagi. Sai in muka tafi nan ma muna da kalmar afraid. Afraid shine tsoro. I am afraid. Na jin tsoro. I'm not afraid. Ba tsoro nake ji ba, an gane? Ga kalmomi guda biyar da suke nufin afraid. In aka ce afraid yana nufin tsoro, frightened ma tsoro, scared tsoro, terrified tsoro, alarmed tsoro, paranoid tsoro. An gane? I'm afraid, I'm frightened, I'm scared, I'm terrified, I am alarmed, I am paranoid. An gani? Duk suna nufin tsoro. You're just being paranoid. Kawai dai kana tsorata ne, an gane? So shine paranoid. Sai muka tafi muna da after, bayan. Where do you go after school? Ina kake zuwa bayan makaranta? So me ake cewa mahaifa? Mahaifa a Turanci ita ake kira da afterbirth. Afterbirth shine mahaifa wacce take fitowa bayan an haifi yaro, wacce take fita dabbobi ko awakai, shine mahaifa, afterbirth. An gane? Shine mahaifa. Sai muna da kalmar afternoon, yammaci ko, an gane? Afternoon daga 12 na rana abin da tafi. Sai kuma afterwards yana nufin menene? Bayan haka. Afterwards, bayan haka. Misali za mu iya cewa he took his family to a restaurant afterward. Ya ɗauki ahalin shi sun tafi restaurant bayan haka. An gane?
So afterward yana nufin bayan haka. Sai kuma against. Against shine ƙalubalantan wani abu, yin adawa da wani abu, an gane? I am against this policy. Gaskiya ban yarda da wannan tsarin ba. Don't go against him. Kar ka yi ƙalubalance shi, kar ka je ka yi adawa da abin kaza kaza, an gane? Shine against. Amma again yana nufin maimaita abu. Sai kuma muna in muka tafi nan ma muna da kalmar age, shekaru, an gane? Age, shekaru. Misali zan iya cewa you are the same age as my brother. Shekarun ku ɗaya da ɗan uwana. He came to Kano at the age of 15. Ya zo Kano yana ɗan shekara 15. An gani? So sai muna da aged. Idan aka ce aged kuma shine abu ya tsufa. Sai kuma muna da agency. Agency. In aka ce agency yana nufin menene? Hukuma ko wata ƙungiya da take samar da wani abu ko take kula da wani abu shine agency. An gane? Sai kuma muna da agenda. Agenda fa yana nufin manufa. They have been trying to hide their agenda. Sun ta ƙoƙarin ɓoye agendansu, an gane? What's your agenda of coming here? Me agendan ka ta zuwa nan gurin, an gane? So agenda kenan. Sai agent. Agent kuma daga agency ne. Agency ita ce hukuman ko ƙungiya. Agent kuma shine wakili. Yauwa, muka tafi muna da kalmar aggression, shine ɓacin rai. Aggressive shine ake nufin wani abu na ɓacin rai sosai. No one tolerates his aggressive insult. Ba wanda yake juran wannan zagin nashi na ɓacin rai sosai. An gane? Aggressive. Za ma mu iya describing wani mu ce he is aggressive. Kin gane? Ko kuma a ce he became increasingly aggressive. Ɓacin ran shi ya zama ya ƙaru sosai, an gane? Sai me? Sai me? Agitation. Agitation fa shine mutum ya zama ya tsorata, yana kokwanto, an gane? Shine agitation. Sai kalma ta gaba muna da ago. Ago. Wani abu da ya wuce, an gane? Za mu iya cewa 3 years ago, shekara 3 da suka wuce. 4 years ago I was in Kaduna. Shekara 4 da ta wuce ina Kaduna, so ago kenan, an gane? Sai agree fa, yarda. I agree with you. Na yarda da kai. I don't agree with you. Ban yarda da kai ba, an gane? So agree, yarda. Do you agree? Kun yarda? Sai a gaba muna da agreement. Agreement shine yake nufin yarda. There is no any agreement. Babu wata yarda a tsakaninsu, an gane? We have come to the agreement. Ƙarshe dai mun yarda, we will do it together, za mu yi aikin tare, an gane? So agreement yana nufin yarda. Sai muka tafi a can gaba muna da ah. Ah used to express surprise, shine take nuna mamaki ko ah, an gane? So muka tafi kuma muna da kalman ahead, sama da wani abu. There are people working ahead. Akwai mutane suna aiki a sama, an gane? Go ahead, a ci gaba, je kai abin, an gane? I will run ahead and warn them. Zan yi maza maza in yi tafi, in yi gaba, in je in gargaɗe su, an gane? The road ahead was blocked. Hanyar ta gaba an rufe ta, so ahead yana nufin haka. Ahem shine menene shi kuma? Kamar tari, ahem shi ma haka, an gane? Sai muna da kalmar aid, taimako. Aid shi sa muke ji ana cewa first aid, masu ba da taimakon gaggawa, an gane? Aid, to aid yana nufin taimako. So kalma ta gaba muna da aim. Aim kuma fa yana nufin manufa. Aim, manufa. What do you aim to achieve here? Me kake burin cimmawa here, an gane? What's the aim of coming? Menene manufar zuwan, an gane? We aim to be there around 6 o'clock. Mun kaddara, mun tsara za mu je can da ƙarfe 6, an gane? Ga wannan ain't, za mu riƙa jin shi a magana. Ain't, su masu native speakers suna amfani da shi wajen su nuna cewa wani abu ko I am not. In na ce I ain't going means I am not going. Kuma suna yin amfani da shi wajen is not. Za a iya cewa he ain't going means he is not going. Za kuma a iya yin amfani da shi a matsayin aren't, are not. Shi ma za mu iya cewa we ain't coming means we are not coming, an gane? So shi yana aiki da are not, is not, I am not, an gane? So shi ma idan muka tafi akwai kalmar air na iska, an gane? Air na iska. The air is contaminated. Iskan a gurɓace take, an gane? Idan muka tafi kuma muna da aircraft. Aircraft shine jirgin sama. Duk wani abu da zai tashi sama a hau, duk wani vehicle da yake tashi sama shi ake kira da aircraft. Shine vehicle, aircraft, jirgin sama kawai mu ce jirgin sama. So amma dai nau'o'in da yawa har irin su drone da fighter, helicopter, jet, menene duk Parachute, duk aka sunansu aircraft. An gane? A ƙarƙashin air ɗin nan fa suna da yawa fa kalmomin da suke da air fa. Akwai air brake, airbrush, airbus, air chief. Wannan sai dai dictionary. Air conditioner shine AC ko air cooled, air corridor, aircraft, sai air dash, air drum, airdrop, airfare, airfield. An gane? Airfare fa shine kuɗin mota da mutum zai biya, kuɗin tafiye-tafiye amma ta jirgin sama shine airfare. Air Force, airing, ga su nan da yawa fa. Tsallakewa muke, kun san muna zaɓen masu muhimmanci ne. Sai airline. Airline kuma shine menene? Kamfaninnikan jiragen sama su ne airline. Kamfaninnikan jirgin sama su ne airline. Aircraft shine duk wani nau'in abu da ake tashin shi a sama na jirgin sama shine aircraft. Sannan airline su kuma su ne kamfaninnikan da suke samar da jiragen sama. An gani? Sai me? Airport fa shine tashan jirgin sama ita kuma airport. Tashar jirgin sama. An gani? Airy fairy shine wani abu ba a bayyana ba ko? An gane? Sai aisle. Aisle fa shine aisle, ku kalli hoton wannan, tsakanin kujeru da kujeru da ake yi, gurin da ake bi a wuce shine aisle a turanci. Haka yake a rubuce. An gane? Aisle. So in muka tafi can ƙasa muna da muka tafi ƙasa muna da kalman alarm. Shine alarm ko da muke cewa, an gane? Mu tafi muna da album. Album kamar na hotuna da ake da shi ko na waƙa da za a tattara wasu abubuwa, hotuna ko waƙoƙi a tare su guri ɗaya a sake shine album. An gane? Sai me? Muka tafi muna da alcohol shine drinks ko? He never drinks alcohol. Baya shan alcohol. Sai me? Alert. Alert fa shine alert na saƙo da mutum zai karɓa kamar na transfer, an tura wa mutum kuɗi da sauransu shine alert. An gani? Alert. Kalmar da muke da ita ta gaba kuma idan muka tsallake muka tsallake a gaba muna kai har da kalmar Alhaji a dictionary, wallahi akwai kalmar Alhaji. A man who is a Muslim and has completed a religious journey to Mecca, Alhaji. Yeah, so idan muka tsallake muka tafi muna da kalmar alien. Alien kuma shine a person who is not a citizen of the country in which they live or work. So in aka ce alien shine duk mutumin da ya je gurin da ba nan yake rayuwa ba shine alien. An fahimta? Duk da ana yin amfani da alien a nuna ɗan wata duniyar, an fahimta? Sannan muna da kalmar align. Kalmar align tana nufin daidaita abu, arrange, kamar arrange ne na daidaita abu da wani abu shine align. An fahimta? Misali za mu iya samun sentence kamar haka. Put them together and make sure each one is aligned with the other. Ka sanya su a tare sannan ka tabbatar kowanne ya yi daidai da ɗayan, an gane? Ko zan iya cewa misali, go and align them together, je ka daidaita su su guri ɗaya. So shine daga nan ne ma aka samu kalmar kuma alignment shine daidaito, alignment daidaito. An gani? So sannan in muka yi ƙasa kuma muna da alike, kamanceceniya, an gane? Misali za mu iya cewa they are all alike, dukkansu suna kama, an gane? Ƙasa muna da kalmar alimony. Alimony shine menene? Shine kuɗin da ake biyan mace bayan an sake ta. Shine alimony. Ban sani ba muna yin shi a musulunce ko ba ma yi ma, ni ban sani ba. Sai me? Sai kuma alive. Alive shine menene? A raye. An gane? Bring him alive. Ku kawo shi a raye. An gane? Is your mother still alive? Shin har yanzu mahaifiyarka tana raye? Is your grandmother still alive? Shin kakarka har yanzu tana raye? My grandfather is not alive. Kakana baya raye. So alive shine yake nufin a raye. An fahimta? Can muna da all. All kuma yana nufin duka. Dama mun san all ko? Idan muka tafi muna da allegation. Allegation shine menene? Ƙalubalanta shine allegation. An gane? Allegation ko kuma a ce accusation. There are hundreds of accusations about him. Akwai ƙalubalance, ƙalubale, ƙorafe-ƙorafe sama da 100. To za mu iya cewa there are hundreds of allegations against him. Akwai allegation da yawa a kan shi. An gane? So sai me? Allegedly. Za ku riƙa jin wasu suna cewa allegedly, ana zargi, an gane? Shi sa so irin wani za ku ji misali a yaɗa labarai kuka ji an ce ana zargin wane, an ce wane ya yi kaza allegedly, means cikin zargi, ba a tabbatar ba kenan. An gane? Sai allergy. Idan muka yi ƙasa muna da allergy. Allergy kuma shine wani abu da yake faruwa da mutum sakamakon cin wani abu ko shan wani magani shine allergy. Sai a gaba kuma muna da kalmar alleviate. Alleviate tana nufin ease, sauƙaƙawa. Sauƙaƙawa shine alleviate. An gane? Give me something to alleviate the suffering. Ban wani abu wanda zai rage wahalar da ake sha. An gane?
So shine alleviate. So idan muka yi ƙasa kuma muna da alliance. Alliance yana nufin menene? Yarda. An agreement between countries or party shine yarda tsakanin ƙasashe ko ƙungiyoyi ko jam'iyyu, an gane? Sai me? Muna da alligator. Alligator shine wannan dabban ita ce alligator, tsari ko shi ake cewa tsari. Sai allocate. Allocate kuma shine ware kuɗi. Allocate, ware kuɗi. Kaman kasafin kuɗi da ake, an gane? Sai kuma menene? Muna da allocation, duk ɗaya ne, shi ma yana nufin yin budget, an gane? Sai muka tafi kuma muna can gaba can gaba muna da allow, ba da dama. Allow, ba wa wani dama yayi wani abu. You are allowed to go, an baka damar ka tafi. You are not allowed to come here, ba a baka damar ka zo nan ba. An gane? Don't allow yourself to be mistreated by anybody. Kar ka ba kanka damar da wasu za su ci mutuncinka. Sai alright, muna da alright, yayi daidai, acceptable in an acceptable manner, wani abu da za a yi shi ta hanyar da ya kamata shine alright, an gane? He said alright, kamar okay kenan ko yayi, eh, lafiya lau. So alright. Sai muka tafi muna da almost, kusan. I almost finish, na kusan gamawa. So suna da almost, nearly, an fahimta? Misali in na ce I almost go, na kusan tafiya. I almost, an gane, shine almost, kusan. Nearly kenan, I nearly, so na kusan yin wani abu. Muka tafi kuma muna ƙasa muna da alms. Alms kuma shine sadaka. Sai kuma muna da alone, kaɗaici. Leave me alone, ka bar ni ni kaɗai. Leave me alone, leave me alone, an gane? So zama mutum shi kaɗai shine alone. Sai muna da along. Along fa, from one end to another, shine tare da, shi ma yake nufi. Along, tare da. Come along with your brother, ka zo tare da ɗan uwanka, an gane? Sai me? Muna da kalmar alongside. Alongside yana nufin a gefe, a gefen wani abu. Sai idan muka tafi ƙasa muna da aloud, da ƙarfi. Read aloud, ka karanta da ƙarfi. The children are reading aloud, yaran suna karantawa ƙarfi, so aloud kenan. Although muna da alphabetic. Alphabetical, wani abu da ake biyo shi a layin A, B, C, D, shi ake cewa alphabetic, an fahimta? Sai already, an riga an gama kuma. I already finished, na riga na gama. I already saw him, na riga na gan shi. I already talked to him, na riga na yi masa magana, an gane? In za a ce har yanzu ban yi masa magana ba, sai ya zama I am yet to talk to him, har yanzu ban yi masa magana ba. Sai also. Also kuma yana nufin kuma. I also know the person, ni ma kuma na san mutum. He also talked to me, shi ma kuma ya yi min magana, an gane? Sai kalmar alter. Alter tana nufin rusawa. I don't want you to alter my plan. Ba na so ka rusa min tsare-tsare na, an gane? So alter yana nufin rusawa. Don't come and alter your life here. Kar ka zo ka lalata rayuwarka nan. To alter yana nufin rusawa, lalatawa, shine wannan. Sai muka yi ƙasa kuma muna da alternative. Alternative shine menene? Zaɓi. An gane? I don't have any alternative but to stay here. Ba ni da wani zaɓi face in zauna a nan, an gane? Do you have any alternative here? Shin kana da wani zaɓi a nan? Sai me? Muna da kalmar although, duk da. Although he is my friend, he doesn't speak. Duk da shi abokina ne, baya magana. Although I know him, I don't want to meet him. Duk da na san shi, bana so mu haɗu. So the although, the even though, the though, duk ma'anarsu ɗaya. Sai me? Muna da altogether, means me? A tare, gaba ɗaya, a cure, an gane? In every way. The train went slower and slower until it stopped altogether. Jirgin ƙasan ya tafi a hankali a hankali har sai daga ƙarshe ya tsaya gaba ɗaya. So altogether shine yake nufin duk gaba ɗaya. I'm not altogether happy. Ba fa gaba ɗaya farin ciki nake ba, an gane? So altogether yana nufin gaba ɗaya. Altogether so tana da bambanci, za a iya ganin ta altogether da AL, za kuma iya gani all together da ALL, an gane? In ta zo da altogether AL, a haɗe ake rubutawa altogether haka, tana nufin menene? The same way, shine abu gaba ɗaya. Amma in ta zo da ALL kuma tana nufin menene? All in one place, duk gaba ɗaya a guri ɗaya. An gane? In ta zo all together tana nufin completely. In kuma ta zo haka tana nufin a wasu abubuwan ne daban-daban suke a guri ɗaya. So shikenan. Muna da aluminium, ita ma kalma ce. Aluminium na aluminium. An gane? American pronunciation kuma ana cewa aluminum, aluminum, aluminum shine aluminium. An gane? Sai muna da always, kullum. I always go to school. Koyaushe ina zuwa makaranta. Sai Alzheimer's.
Alzheimer's cuta ce, an gane, wacce take samun manya wanda suka manyanta, an gane, wacce take zama musu kamar cutar mantuwa, ita ce Alzheimer's. Sai me? Muka tafi muna da kalman amalgamate. Amalgamate, kai, wannan ta yi girma, tana nufin merger kenan, haɗawa. Haɗawa da wannan da wannan shine amalgamate, an gane? Sai amass. In aka ce amass kuma yana nufin tattarawa, enlarge, an gane? Amass. You have to amass the children in one place. Ya kamata ka tattara yaran a guri ɗaya. So amass yana nufin accumulate, tattarawa. Sai kalma ta gaba muna da amateur. Amateur. Amateur, British, Turancin Ingila, ko kuma amateur, an gane? Yana nufin menene? Wanda bai ƙware ba, an gane, ko kuma haka dai, amateur, wanda bai ƙware ba, wanda bai ko kuma mutumin da bai ɗau abu a matsayin, kamar misali a ce ɗaukan hoto mutum yake amma bai ɗauke shi a matsayin sana'a ba, ba wai aikin shi ba ne, yana yi don nishaɗi ne, za mu iya cewa an amateur photographer. An amateur photographer, an gane? Wani lokacin ma ana yin amfani da ita a matsayin wanda ba ƙwararre ba. So sai kalmar amaze, ban mamaki. I was amazed when I saw him at the party. Na yi matuƙar jin mamaki lokacin da na gan shi a gurin fatin, an gane? So sai a ƙasa kuma muna da kalmar ambassador, wakili na ƙasa da ƙasa, shine ambassador na wata ƙasan a wata ƙasan. Sai kalma ta gaba muna da ambiguity. Ambiguity yana nufin menene? Abu mai harshen damo, wani abu da yake da harshen damo. Write a clear definition in order to avoid ambiguity. Ka rubuta bayani bayyananne domin a kawar da ambiguity, an gane, a kawar da domin a kawar da harshen damo. In aka ce wani abu ambiguous, shine wani abu da yake da harshen damo, yake da harshen damo da ba a iya fahimtar shi kai tsaye, an gane, shine ambiguous. Sai ambition fa, a ƙasa muna da ambition, buri, something that you want to do or achieve very much, wani abu da mutum yake so ya cimma. She had fulfilled her lifelong ambition. Ta cimma burikanta na rayuwanta wanda ta daɗe tana so a rayuwanta, an gane? In za a ce mutum mai buri kuma sai a ce ambitious. Ambitious means mutumin da yake da buri. Sai kalma ta gaba muna da ambivalent, wani mutum mai wuyan fahimta ko wani abu da za a ga gashi a kasa gane ina mutum ya haɗa, shi ne ambivalent, matsala ke. Sai ambulance. Ambulance kuma ɗaukan motan ɗaukan mara lafiya ko ambulance, ambulance. Sai amend, a can ƙasa muna da amend, gyarawa. Amend, gyarawa. He asked to see the amended version. Ya tambayi ya ga version ɗin da aka gyara, an gane? Sai in muka tafi a ƙasa muna da amiable. In aka ce amiable shine agreeable, wani abu da za a iya yarda da shi, amiable, an gane? Her parents seemed very amiable. Iyayenta sun yi kamar iyaye ne masu yadda, an gane? Wanda suke da yadda da abu shine amiable ko agreeable ko abin da za a iya yarda da shi. Sannan muna da amicable. Amicable shine wani abu da aka yi shi ta hanyar da ya kamata. An amicable relationship means dangantaka ce wacce take tafiya babu hayaniya, babu faɗa, an gane? Sai muna da amid. Amid kuma yana nufin amidst, tsakiyar faruwar wani abu. He finished his speech amid tremendous applause. Ya gama maganar shi a tsakiyar lokacin da mutane suna matuƙar tafa masa, an gane? So amid yana nufin a tsakiyar wani abu. Sai amnesty shine kariya, an gane? Shi yasa muke da Amnesty International, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. So amnesty shine wani abu da yake ba mutum ya dama ya fita daga prison in an kulle shi. So muna da among, a tsakanin, surrounded by somebody or something, among, a tsakanin. I found the letter amongst his paper. Na samo wasiƙan a tsakiyar takardun shi, an gane? Sai amount, adadi. I was amazed at the amount he could eat. Na yi matuƙar mamaki adadin abin da zai iya ci. Adadin abu ne wanda ba zai ƙirgu ba, shine amount. In quantity ne kuma shi ma adadi yake nufi. Sai me? Amuse. Amuse shine ban nishaɗi, an gane? Ban dariya, ban nishaɗi shine amuse. Kamar misali mu ce entertain. Misali za mu iya cewa this will amuse you, wannan zai nishaɗantar da kai, an gane? Watching films amuses me. Kallon fina-finai yana bani nishaɗi, an gane? Shi yasa in aka ce amusement yana nufin abubuwan da suke sa nishaɗi. Shi yasa wani lokacin za mu ga an sa amusement park, means gurin ban nishaɗi. Sai me? Muna da kalmar anachronism. Anachronism. I love this word. Anachronism, wani abu tsohon yayi, an gane, tsohon yayi. Sai muna da kalmar anemia. Anemia cuta ce da take samuwa ta ƙarancin jini, an gane, a jikin mutum, shine anemia, ƙarancin jini. Sai muka tafi nan ma muna da kalman anesthesia.
An ga yadda ake rubuta anesthesia? Anesthesia allura ce da take sa mutum, take kashe zafi, an gane? Anesthesia allura ce da magani ne ko in ce allura duk wanda yake kashe jin zafi shine anesthesia. Muna da analogy. Analogy yana nufin menene? Katanceceniya. Katanceceniya tsakanin wani abu da wani abun da yake kama da shi, an gane? The teacher drew an analogy between human heart and a pump. Malamin ya ba da misali tsakanin zuciyar mutum da famfo, an gane? So analogy shine kwatanceceniya. Sai analyze. Analyze kuma yana nufin menene? Bincikawa. Bincika abu, bincike na gaske, an gane? Analyze. I have to go and analyze the document. Ya kamata in je in bincika document ɗin, in duba shi, in bi shi in gani. Shine ake samun analysis. Shine binciken shi kuma kanshi. Wancan aikin bincikawa, nan analysis kuma. My analysis is clear. The evidence is wrong. So in aka ce analyst kuma su ne masu wannan binciken. A ƙasa muna da anatomy. Anatomy shine karatun sassan jikin ɗan adam, shine anatomy. An gane? A makarantu ake karantan shi. Sai muna can muna da ancestor. Ancestor kuma shine menene? Wannan kakanni na can baya. Ancestor su ne kakanni. His ancestors had come to America from Ireland. Kakannin shi sun zo America ne daga Ireland. So his ancestors had come to America from Ireland. My ancestors were originally from Niger. Kakannina asalinsu 'yan Niger ne, magabatanmu. An gane? Sai ƙasa ƙasa kuma muna da anchor. Anchor shine riƙe wani abu. Anchor shine riƙewa. The rope can't anchor this heavy stone. Igiyan ba za ta iya riƙe wannan dutsen mai nauyi ba, an gane? So anchor shine riƙewa. A gaba kuma muna da kalmar ancient. Ancient shine wani abu na tsohon zamani da ya wuce. Ancient, very old, shine ancient. Muka tafi muna da anger. Anger fushi ko ɓacin rai. Angry kuma shine mutumin da ranshi ya ɓaci, an gane? So sai angle. Angle fa, angle kuma shine kusurwa. He kept it at one angle in the room. Ya ajiye shi a kusurwa guda ɗaya a cikin ɗakin, an gane? A gefe ɗaya. So shine angle, shine kusurwa. Sai mu je kan angry, means mutumin da ranshi ya ɓaci. He's angry at me. Don't talk to him now. He's angry. Kar ka masa magana yanzu. Ranshi a ɓace yake. Sai animal, dabba. Kun san zaɓuwa nake yi. Akwai ankle. Ankle kuma shine idon ƙafa. Ankle, idon ƙafa. An gane? Gwiwan ƙafa ita ce ankle. Sai anniversary. Anniversary shine duk date ɗin da wani abu ya zagayo. Date ɗin da aka wani abu, idan wannan date ɗin ya zagayo shine ake cewa anniversary. Shine ake cewa wedding anniversary. An gane? Shine ranar zagayowar biki, an gane? Sai me? Announce. Announce kuma yana nufin mai sanarwa. Have you announced the wedding? Kun sanar da bikin? Go and announce it to them. Ka je ka sanar da su abin, an gane? Shine ake samun announcement, sanarwa. Announce aikin sanar da wani abu, announcement kuma sanarwan ita ce, an gane? There was an announcement in the class. An yi sanarwa a cikin ajin, an gane? Sai annoy fa, annoy kuma ɓata wani rai. Don't annoy me. Kar ka ɓata min rai. He annoys everyone in the class. Yana ɓata wa kowa rai a cikin ajin, an gane? So annoyed an riga an ɓata wa mutum rai. Sai annoying kuma abu mai ɓacin rai, irritating, abin da yake da sa ɓacin rai. Akwai annoyance ma ita kanta da take nufin ɓacin ran, an gane? So idan muka yi gaba kuma muna da annual. In aka ce wani abu annual ne, means wani abu ne da ake yin shi duk shekara, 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 shine annual. Sannan in muka yi gaba muna da anomaly. Anomaly shine wani abu da zai yi daban. Misali kamar mu ce there is a clear anomaly in the tax systems. Akwai abin da ya daban da wanda aka saba dangane da tsarin harajin, an gane? So anomaly. Muna da anonymity. Anonymity shine mutum ya kar ya bari, the state of being hidden, mutum kar ya bari a bayyana sunan shi. He agreed to give an interview on condition of anonymity. Ya yadda a yi interview da shi amma kar a bayyana sunan shi, an gane? Shine anonymity. Sannan muka tafi can ƙasa can ƙasa muna da anonymous, means wanda ba a sani ba. Muka yi ƙasa kuma muna da another, wani mutumin daban, another, wani daban. They talk to one another, suna yi wa junansu magana, an gane? I will have to find another one to discuss it with him. Ya kamata in samu wani mu yi maganan da shi, an gane? Sai muna da answer. Answer fa shine amsawa ko, an gane? He didn't answer when I called him. Bai amsa ba lokacin da na kira shi.
An gani? So idan muka tsallake nan ma daga answer muka tafi can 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 can, muna da antacid. Shine menene? Duk wani magani da yake rugurguza acid a cikin jiki. Shi yasa duk ire-iren a cikin ciki, shi yasa irin magungunan ulcer na ruwan nan za ku ga ana ta sa antacid, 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 an gane? So shine wannan. Sai antagonism. Antagonism kuma yana nufin ƙiyayya, an gane? Antagonist yana nufin abokin adawa, opponent maƙiyi, antagonist maƙiyi, antagonism kuma ƙiyayyan ita kanta. Sai antibiotic. Antibiotic, idan aka ce antibiotic kuma wasu nau'in magunguna ne, ko in ce wasu abubuwa da suke kashe ƙwayoyin cuta, an gane? Su ne antibiotic. So wani lokacin kamar misali a fagen magani akwai analgesic. Analgesic su ne irin masu ɗauke zazzaɓi, an gane? Akwai antacid. Antacid kuma su ne irin masu kashe acid, kamar irin magungunan ulcer kenan na ruwa wanda suke going against acid. Antibiotic kuma su ne suke kashe ƙwayoyin cuta, an gane? So amma dai wannan biyun dai, analgesic, antibiotic. So ire-iren antibiotics su ne ire-iren su penicillin, amoxicillin and ampiclox, irin su ciprocin, cefixime, menene, nau'o'in waɗannan su ne antibiotic. Analgesic kuma su ne irin su paracetamol. Shi yasa in mutum ya sha paracetamol a laruran irin su wani abubuwan ba za ta warke ba. Paracetamol and diclofenac, ibuprofen da sauransu su ne kuma analgesic. Antacid kuma su ne irin magungunan ulcer ɗin nan, an fahimta? Sai kuma irin su anti-diarrhea, anti-malaria, su maganin malaria, anti-diarrhea. An gane? Akwai, to shine irin wannan. So antibiotic kenan. Sai mene? Sai muna da wani, muka tafi muna da anticipate, tsammani, an gane? Don't anticipate him, kar ka yi tsammanin shi, an gane? We don't anticipate any major problems, ba ma tsammanin wata babban matsala. So anticipate shine tsammani, kaman na expect ne tsammani. In kai ƙasa, antidote. In aka ce antidote shine magani da yake wargatsa wani magani ko wani abu da yake tarwatsa wani, shine antidote. Kamar misali a ce wani ya sha wani magani da zai cutar da shi, sai muka ce you have to go and find the antidote. Ya kamata mutum ya je ya samo antidote, means abin da in aka sha zai dakatar da wannan abin. So antidote kenan. Ga wani nau'in sauran magungunan ma, su ma antihistamine, su kuma su ne masu irin allergic, irin su Piriton and wannan loratadine, su ne antihistamine, an gane? Su kuma su ne suke kare allergic. So sai kuma menene? Muka duba can ƙasa muna da, an zo kan anti anti ne. Su kuma wannan anti ɗin dama yana nufin against, wani abu da yake sarrafa wani abu. So in aka ce anti sai aka sa wani abu, yana nufin kishiyar wannan abun. Sannan a ƙasa muna da anus. Anus kuma yana nufin mai dubura. Duburan mutum ita ce anus. Anus. Muna da anxious. Anxious shine damuwa, wanda ya damu. An gane? He's anxious means a cikin damuwa yake. Shine asalin damuwa, ita kuma ita ce anxiety. Shine damuwa, an gane? Anxiety. Wannan anxiety ɗin wani lokacin ma ana bayyana shi a matsayin zumuɗi, an gane? So anxiety. Sai anxious kuma shine mutumin da yake cikin wannan damuwan. Sai any. I don't have any problem, bani da wata matsala, any ko. Anybody kuma yana nufin kowane mutum, anyone. So anyhow kuma yana nufin ta ko yaya, ta yaya. Kamar misali irin anyhow, a hargitse, ta hanyoyi da irin wani abu da bai dace ba, an gane? Shine misali mu ce in a careless way. Misali zan ce she talk to me anyhow, tana magana ko ta yaya ta zo mata maganan kawai tana yi. Sai anyone, kowane mutum, an gane? Anyone, kowanne. Sai anything, kowane abu. Any place kuma kowane guri. Any place, kamar a ce anywhere. I don't go anywhere, ba inda nake zuwa. I don't go to any place, ba wani guri da nake zuwa. An gane? Sai anything. Sai kuma anyway, ko ma ta yaya ne. Anyway, ko ma ta yaya ne. I will buy it anyway. Zan siye shi ko ma dai yaya ne. Sai anywhere, kowane guri.